Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Fodiyo Aminu. A yau bidiyon mu insha Allahu za mu nuna muku yadda za ka gano duk inda mutum yake ta hanyar amfani da lambar wayarsa. Wataƙila kana da ɗa ko kana da ƙani, amma kana son ka san a ina yake ba tare da ka kira shi ka tambaye shi ba. To za mu nuna muku yadda za ka yi wannan aikin ta hanyar amfani kawai da lambar wayarsa. Wannan za mu yi amfani da wata manhaja ce wadda za ta nuna muna wato ainihin yadda lambar wayan da muke buƙata ina take. Wannan manhajar wato ba kowace manhaja ba ce illa One Locator. Za mu zo ga wannan manhaja mu nuna muku ita. Ina ganin mai kallo idan zai duba ya ga wai ga ta nan manhajar tana motsawa. Ga ta nan tana motsawa gaban wato screen kana duba ta. To wannan manhajar ita za mu yi amfani da ita don mu nuna maka yadda za ka gano wato ainihin wanda kake nema, budurwarka ce, ‘yanka ne. Kamar yadda kuka sani, wannan abu na da amfani ƙwarai matuƙa, domin akwai iyaye waɗanda suke so su san ina yaransu suke. Akwai 'yan makaranta wanda aka tura ana son a san a ina suke. Haka ma kila 'yan abokinka ne kana son ka san a ina yake. Haka ma dai da sauransu dai, in matarka ce kana son ka san a ina ta tafi. To wannan dai za mu koyar saboda ilmantarsuwa kawai, ba don bin diddigi ko sanin sirri ba. Bisa ga wannan muke cewa ku biyo mu a cikin bidiyon da za mu nuna muku. Kamin wannan, idan wannan ne zuwanka na farko a wannan YouTube channel namu, na san ka san abin da nake roƙo shine akwai alamar subscribe da jan rubutu nan, sai ka ɗan danna ta, kuma sai ka danna ƙararrawa, saboda in ka subscribe ka danna ƙararrawa ba za ka ga bidiyon da za mu yi ba. A in ka danna kaga to za ka gani kenan. Saboda haka sai a danna ta. Sannan muna fatan za ku biyo mu a hankali domin za mu nuna muku wannan ƙayatacciyar manhaja mai suna One Locator. Ku biyo mu a cikin bidiyon kai tsaye. Yan uwa, kamar yadda muka ce za mu nuna muku wato yadda za ka gano lambar wato abokinka ne, ɗan uwanka ko matarka ne ko ma waye ta hanyar amfani da wannan manhaja ta application. A kai tsaye kun ga a wannan wato ainihin wayar ɗayan nan muna da wannan One Locator. Dama sunan application ɗin, sunan manhaja ita ce One Locator, ga ta nan. To amma saboda kai kada ka ce ba ka gane yaya ake ɗauko ta ba, za mu zo nan Play Store mu shiga mu ɗauko ta. Za mu shigo nan a Play Store, kamar za ka ga kai ma a nan, na san ka gan shi Play Store inda ake ɗauko wato waɗannan application manhajojin. In ka shiga nan sai ka zo nan za ka rubuta One Locator, in ka kula One Locator, kuma ga nan ma ya bayyana mana One Locator, kun ga sunansa, ko kuma One Locator Phone Tracker. To za mu dai nuna muku wanda za ka ɗauko. Idan ka danna zai baka. To kun ga wanda za ka ɗauko nan. Idan kun gansa, kun ga yana da wannan baji ga can. Sannan kuma in haka duba nan shi na da wato mutum a miliyan 50 sun yi downloading ɗinsa, an yi rating ɗinsa wato kamar yaro ɗan shekara 3 abin da ya sama na amfani da shi. Kamar yannan kuma 4.3 MB, a MB sa bai da nauyi, kuma an yi review ɗinsa har kusan 736,000. To a taƙaice wannan shine application ɗin. Yanzu za mu ɗauko shi mu yi downloading ɗinsa kai tsaye. Muna jiran yanzu shi installing kai tsaye. To kun ga yanzu ya gama installing. To idan ka ɗauko shi haka bayan ya gama installing, abin da zaka lura shine dole na ya zamto a wayan da kake so ita ma ka yi, ita ma akwai wannan application ɗin cikinta. Idan wayan abokinka ne, to ya zamto akwai wannan application ɗin, ka sanya wannan application a ciki. In wayar ɗanka ne, ita ma wannan wayar ya kasance akwai wato wannan application ɗin wannan na phone tracker. Kun ga a nan mun ɗauko shi. To ko nan bari ku gani, za ku ga ya bayyana. Kun ga ya bayyana, kun gani ko? Kun ga gashi ne ya bayyana. Bari mu jawo shi don ku gani. Kun ga gashi nan. To wannan One Locator ɗin nan yanzu za mu shiga ku ga yadda za ka yi abin nan register da shi don ka yi tracing ka gano duk inda mutum yake. Yanzu za mu shiga, kun ga haka zai buɗe. Kai ma idan ka buɗe haka zai buɗe maka. Duk abin da ya nuna maka wato za ka yi accepting ne kai tsaye. Yanzu kun ga ya ce ka ba shi dama ya yi accessing ɗin device location, ka ce eh ka yadda, ka danna allow, kai ta danna allow. To a nan ne za ka sa lambar wayan ka kai. Kaga mu za mu sa yanzu lambar wayan nan kai tsaye, lambar wayan mu wadda za mu rijista da ita. Nan kuma wato date of birth, shekarun haihuwa, kana iya bar shi haka. In ka ga dama ka canza ka sa ainihin naka. Bari mu ɗauki ko 2000 misali, a kila ko bari mu bar shi 2008 misali. To sai ka danna register, sai ka danna register nan. Sorry, wannan talla ce.
Yawwa, to kun ga connect successfully, kun gani? Kun ga rubutu ya yi rijista lahiya lau. To kai ma idan kai haka zai yi. To yanzu idan kai haka ka buɗe shi a wannan, to ita ma wayan abokinka ko wayan ɗanka, ita ma haka za ka yi rijista ta yadda muka yi rijista a wannan wayar. To idan har haka ne, idan kai, to ya za a yi ka samu wannan? To shine sai ka danna wato locate a phone. Kana iya amfani da wannan. A nan sai ka sa lambar wayan wanda kake so kai ka bi. Idan kuma a lambar ba ta lambar waya kake so ka yi amfani ba, to za ka iya tura mishi invitation, ma'ana ka ɗan tura mai gayyata. To sai ka yi amfani da WhatsApp ta hanyar tura mai gayyata. Yanzu za mu yi amfani da WhatsApp a nan don mu tura mu wannan lambar gayyata. To kun gani yanzu ga wannan lambar wayan nan. To yanzu muna tura mai, za ka ga saƙo ya bayyano mana. Da yanzu da mun tura nan ya buɗe, za ka ga saƙo ya bayyana. Dan nan sama ya yi ya hito. To yanzu ina buɗe shi a nan. Da na danna yanzun nan, yanzu za ka ga saƙo nan ya bayyana. To za su tambaye ni nan, sai in danna eh, na aminta. To yanzu kai tsaye sai in koma cikin application ɗin. To kun ga idan na koma cikin application ɗin nan, abin da kawai zan yi yanzu shikenan, zan yi ƙoƙari yawa. To ga allow to why allow a nan ba mu isuwa ba. Yawwa, to shikenan. To yanzu sai mu yi ƙoƙari in yi tracking ɗin wannan lamba. Kuma ga ma nan sun nuna na yi receiving ɗin ɗaya daga cikin wato location, ma'ana wannan da nake so in yi, ga nan sun nuna mini. Kun ga da na yi haka, ga yanan, sai in danna. To ina danna zai bani inda wannan mutumin yake. Wannan tallace, bari mu jaye ta. Yawwa, to yanzu kun gani ko on name road, Kware, Sokoto, Nigeria. Hatta batirin abinda wai abin ga percentage ɗin batirin wayata yana bani daidai. Kuma in kun kula ba bambanci ƙwarai da wajen kun duba 91% nan ne, in kuka duba nan gashi kuma nan ya bada kusan 92.0%. To wannan kenan. Wannan suna son mai rating ɗin application ɗin, amma ba za mu so mu rating yanzu ba, sai mu ɗan jaye shi. To wannan shine amfanin wannan application. Na haka ɗanka ko yana nesa da kai, za ka iya gano a ina yake application. Abu na gaba wanda ko kuma na farko wanda ya kamata mu ambata anan shine dukkanin wayoyin ha dole na sai an sa application anan, an sanya shi anan. Kaga sai ka sanya shi ga nan, ka sanya shi ga wayar ɗanka. Baya ga haka sai kuma wato ka kunna data, sai zamto wayar ɗanka na da data kullum, ko kuma abokinka ko budurwa ko makamancin haka. Idan ka zo kai, za ka ga ya baka exactly yadda ake buƙata. Saboda haka akwai buƙatar wayoyi guda biyu lokacin da za ka yi wannan aikin. Duk wanda yake da tambaya zai iya comment a ƙasa, insha Allah za mu ƙara yin bayani, ko kuma in ta buƙaci mu sake bidiyo, mu ƙara maimaita bidiyo wani na gaba don amfanin ku, saboda don ku ne muke yin wannan bidiyo. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kada a mance a danna muna alamar subscribe, sannan a yi sharing zuwa ga WhatsApp, domin wannan abin na da muhimmanci, musamman muna cikin wani yanayi na wato rashin tsaro da sauransu wanda muke da shi, kun sani, a cikin Najeriya da wasu ƙasashenmu na Afirka da muke tare da su. Muna fatan wannan zai taimaka ƙwarai domin wato sanin ina ɗan uwanka yake, ƙaunarka, abokiyarka da sauransu.